Ya fallanta masa biyayya, ya fallanta ma dukkanin mutane, aljinnu wal insu, mutane da aljanu, yi ma annabi biyayya. Daga cikin mu aljanu da mutane duka wajibi ne manzo Allah biyayya, domin shi annabi an aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya, yayin da sauran annabawa ba haka ake aiko su ba. Dukkan annaban da Allah zai aika, zai aika shi ne zuwa ga mutanen garin su kawai. Kaga Annabi Isa, Allah ya aika shi ne zuwa ga kawai mutanen su, mutanen garin su, hawariyawa da sauransu. Haka Annabi Musa ya aika shi zuwa ga bani Isra'ila kawai. Yasa za ga haka Annabi Ibrahim ma. Yasa za ga al'umma Annabi Ibrahim daban, ta Annabi Lutu daban. Yasa lokacin da wannan annabawan suka je wajen Annabi Ibrahim, suka ce daga nan za mu tafi wajen Annabi Lut. Kaga kuma a zamani ɗaya Annabi Lut al'ummar shi daban, Annabi Ibrahim al'ummar sa daban. Can Annabi Ibrahim na can yana gwagwarmaya da mutanensa, shi ma Annabi Lut na nan na gwagwarmaya da mutanensa, da Allah ya ce fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. To shi annabi ne kadai da aka tashi sai aka bashi aikin da ya fi na kowa. Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto, ba mu aiko ka ba sai zuwa ga mutane baki ɗaya, kana ba bishara ga gargaɗi zuwa ga mutane baki ɗaya. To kaga aikin ta annabi ya fi na kowa. Kuma bayan mutanen baki ɗaya har da aljanu. Domin shi annabi aljanu ma dole su bi shi, kuma dole ma ya musu wa'azi. Shi yasa har wajen su yake zuwa ya musu wa'azi. Wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana muna tafiya da manzo Allah a cikin daji. Yace kawai sai na nemi annabi na rasa. Sai na fara tunani. Muka fara tunani ya me ke faruwa ne? Ko dai manzo Allah wani ya zo ya ɗauke shi ne ba mu sani ba. Ko an mai kisa an kashe shi ne ma, ko an mai kisan mummuki ne ba mu sani ba. Ya shiga nan ya shiga nan ya nemi annabi, ina duk inda zai je duba manzo Allah ba annabi. Sama ko ƙasa bai ga manzo Allah ba. Sai can an jima sai ya hango annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahowa. Ya ce ya Rasulullahi, ya haka ya haka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa aljanu ne suka ɗauke ni. Aljanu ne suka ɗauke ni suka kai ni duniyar su. An akwai duniyar aljanu ko? Suka kai ni duniyar su, sun je sun buƙaci musu wa'azi. Ya ce zo mu je ma nuna maka wajen. Ya ce sai na ga wajen gashi nan da alaman kamar an kunna wuta wuta haka, wutar ya mutu. Ga alaman sawu-sawun dabbobinsu nan da sauransu. Annabi ya ce nan na musu wa'azi. Ya ce sun min tambayoyi abubuwa guda biyu, bayan na gama musu wa'azi suka min tambayoyi guda biyu. Suka min tambayoyi game da abincin da za su riƙa ci. Sai na ce duk ƙashin da bil'adama suka yar ku ɗauka shine abincinku. Sai suka min tambaya game da abincin dabbobinsu. Sai na ce duk abincin dabbobin bil'adama shine abincin kashin dabbobin bil'adama shine abincin dabbobinku. Yasa annabi ya hana a ƙona a yi istijmari da turasan dabbobi, shine kashin dabbobi, busasshen kashin dabbobi. Annabi ya hana istijmari da shi, tsarki da ake kenan da tsarkin dutse kenan. Ya hana shi ma a yi da ƙashi, saboda annabi ya ce abincin mummunan aljanu ne. To wayannan duka ya tabbata saboda me? Kaga yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabi ne na mutane kawai ba, annabi ne hadda annabin, wato annabi ne na aljanu baki ɗaya. Annabi ne na aljanu baki ɗaya. Da haka yakan musu wa'azi, yakan ja hankulansu. Shi yasa Allah ya ba da labari lokacin da ya je Ta'ifa. Sai Allah ya ce wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Wucewa suka zo yi, ɗaruruwan dubbunan aljanu da suka zo wucewa. Sai suka wuto manzo Allah yana karatun Qur'ani, yana sallah. Suna zuwa suka ce ansitu, da yake a cikin aljanu akwai masu surutu, suna jin Qur'ani tunda suke ba su taba jin karatun Qur'ani ba sai ranar. Suna ji kawai sai suka ji magana ta mai muhimmanci, sai suke gaya masa kowa ya shiru mu ji me yake cewa. Bayan annabi ya gama wa'azi, ya gama karatunsa, Kafin ma a ce ya gama duk abin da zai yi, har sun musulunta. Sai suka juya suka koma suna ma mutanen su wa'azi. Suka koma suna ma wato ƴan uwansu aljanu wa'azi. Suna ce qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Mun ji wani littafi wanda aka saukar da ita bayan zuwan Annabi Musa. Da haka yana gaskata abin da ke gabaninsa. Da suke cewa ya qaumana ajibu da'i Allah. Ya ku mutanenmu, ya ku ƴan uwanmu, ku ansa kiran Allah. Duk wanda ku bi ansa kiran Allah ba, to bala'i zai biyo ba. Nan aljanu yake mai ƴan uwansa aljanu wa'azi. To kaga a nan, to wannan shari'ar ta musulunci bai takaita ga mutane ba, har da aljanu. Sallah biyar har da aljanu, azumi har da aljanu, duk wani abin da ya wajaba kan wani mutum ya wajaba kan aljanu, har da aikin hajji ma suna zuwa. An kira sallah zuwa ai sallah da su. Lokacin azumi da su za a ɗauki azumi. Kisa a cikin aljanun akwai mumunai, akwai fasikai. Da kansu suka faɗa, wa anna minnal muslimuna wa minna me duna zalik kunna tara'ika qidada. Daga cikin mu akwai musulmai, akwai wanda ba mutanen ƙwarai. Wa anna minnas salihuna wa minnal qasidun ko? Daga cikin mu akwai mutanen ƙwarai. Haka? Haka ne? Akwai wanda suke musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Kuma a musulman da kake ji aljanin yadda muka kakkasu ɗin nan set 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 su ba ga zubi. Akwai yan bid'a, akwai Ahlus sunna. Kaga ko ka da aljani dan bid'a akwai matsala. Ga jiddu, ga bid'a. Eh? Akwai kafiransu, akwai musulmansu. Da haka zaka iya samu aljani kirista, akwai aljani bai Yahudi, dukkan su akwai su. Akwai musulmai, wasu za ga har da Qur'ani suna da shi. In kana karatu ma za ga wani aljanin kawai musulmi ne amma mujrimi ne. In ya shiga jikin mace yanzu ka zo kana karatu kai kuskure sai ya gyara maka. Kana kuskure zai ce ba ka ya take ba, ga yadda take, zai ja maka ya ce to ci gaba. Kaga akwai matsala ne. A ji aljanna da kake mai giya wai ya fita yana ce gyaran ka, kaga akwai damuwa. Kuma ga da Allah ya hore musu, ya hore musu abubuwan da bai hore wa mutane ba. Su kuma mutane Allah ya hore musu abubuwan da su kuma aljannan Allah bai hore musu ba. Kaga aljani ba zai iya girki ba, ba ya iya girki. Su daga cikin tsarin su ba wannan girki. Dan adam shi ke wannan kere-kere da ake yi da aljani ba zai iya shi ba. Duk wannan tsari na nawa? Na dan adam. To amma aljani daga cikin bai wanda Allah ya masa zai iya tafiya yanzu maka a cikin sakan ɗaya, ya je can ya dawo. Eh, ba ga lokacin Annabi Suleiman ba, ba ga abin da suka yi ba. Allah sai da kanshi ya ba da labari, ya ce walaqad ataina Dawuda, sai ce minna fadla, ya jibalu awwi ma'ahu wat-tayr, sai ce wa alanna lahu al-hadid, sai ce wa li Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahrun wa asalna lahu bi aidal kidir, sai ce wa min al-jinni mai wa min al-jinni, ya aya take ne bai ya amal wancan suratul anbiya ya ce wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika wa kunna lahum hafizin. Na ya ce wa li Sulaiman ar-riha guduwa shahrun wa rawahuha shahrun wa asanna lahu aynal kidir wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbih wa man yazig minhum an amrina nuziquhu min azabi sayr. Yace man hore ma Annabi Sulaiman aljanu suna masa aiki, duk wanda ya ƙi yin aiki za mu dandana masa azaba. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba, duk abin da Annabi Sulaiman shi yake so za su masa, su gina mai masallaci, su gina mashi waje haka, wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qurudur rasiyat imalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Kai saboda biyayya da suke ma Annabi Sulaiman, Annabi Suleiman dogare yake da sandansa haka, ya sa su suna ta aiki. Mutuwa ta ɗauki Annabi Suleiman dogare da sandansa haka, ba wanda ya san ya mutu cikinsu.
Suka dinga aiki, suna wahala, suna shan wahala. Shine Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabi muhin. Ya nuna cewa aljanu ba su san gaiba ba, ba su gane cewa Annabi Sulaiman ya mutu ba sai da gara ta cinye sandan da ke hannunsa. Sandan na faɗuwa sai faɗi. Sai suka gane cewa a dama ya daɗe da mutuwa. Suka ce wallahi da mun san ya mutu, da wannan ba za mu kama aiki mai ta wulaƙanta kanmu cikin azaba ta wulakanci ba. Da sun sani da ba su ci gaba. Daga cikinsu akwai wanda suna zuwa su yi nutso a ruwa su yaso masa ma'adanai cikin aljanu. Lokacin da za a ɗauko menene gadan Bilqis, daga cikin aljanun ɗaya ya ce zan ɗauko maka gadan tun daga can garin, gaba ɗaya gadan zan ɗauko maka shi kafin ka tashi daga wajen nan. To ifiritu daga cikin aljanu sai ce ni kuma zan kawo maka shi kafin ka ƙifta idan ka buɗe. Yana cewa to ya za a yi haka kawai sai ga an kawo gadan. Yana gani sai ce to qala nakiru arshaha, ku canza mishi launi. Idan ta zo, domin ita kama hanya tana tahowa ne, kafin ta zo gadon zinarin ta ya riga ta zuwa. Ya ce su canza ma gadon launi, idan ta zo ya ga za ta gane kuma za ta gane. Tana zuwa sai ce kala haka za arshi, haka gadon ki yake? Ta ce ka an da huhu kai kaman fashi ne. Ka ji mulki. Shine ai ya roki Allah Annabi Suleiman. Roƙon da ya ma Allah shine Allah ya bashi mulkin da ba wanda ya cancanta ta duk duniya. Kuma Allah ya bashi duk duniya ba wanda zai iya mulki irin ta Annabi Suleiman. Shine Allah ya ce wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jasadan summa anab. Da yayin da ya faru da shi wannan jarabawa, sai Allah ya ce masa, sai ya ce qala rabbi habli min ladunka, qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da duk duniya ba wanda ya isa ya sami irin wannan mulkin bayana. Sai Allah ya ce to an baka. Shine za ku ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba din addu'an dan uwana Annabi Suleiman ba za sai na kamo shi dan da sai na kamo shi dan na zo na daure shi kowa ya gan shi. Ya ce amma dan uwana Annabi Suleiman yayi addu'a bai kamata a sha mai gaba ba. To kaji. To saboda haka aljanu da mutane duka suna ƙarƙashin biyayyen manzo Allah. Duka suna ƙarƙashin wa? Biyayyen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin fadan Allah wanda kuke sarki ya ce kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Yace ka gaya musu ya ku mutane ni manzo ne zuwa gare ku baki ɗaya, da musulmi da bayarebe da inyami da bayahudi da banas kowaye, da bakin fata da farin fata, dukka annabi Muhammad shine manzon mu. Kowaye dole ya dawo ya bi manzo Allah in dai yana son tsira duniya da lahira. Wa akmala Allahu bihi ad-dina, Allah ya kammala addini da annabi Muhammad.